Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 59. Tana ta saurari rasa ta kwana a bakin ƙofa, ta ji ta duk ta zama wata banza. Ashe duk wannan haukan ba zai kai ta ba, ashe duk wannan abin tana ƙara zubar makanta da mutunci ne. Wanda ta tsana take yi domin ta ita bata ɗauke ta da zafi kamar yadda ita ta ɗauke ta ba. Gashi nan tana ƙoƙarin ganin ta saka mijinta ya daina mata abin da yake yi. Ya daina mata abin da yake yi. Tana nuna mishi zan daina, ai da ba haka nake ba. Tabbas ba haka nake ba, zuciyata ce da shedan suke ingiza ni. Me yasa ba zan yi haƙuri kamar yadda take ba ita ba? Tunda kishin nan kowa fa yana jin sa, wani ma fiye da yadda nake ji yake ji, amma yake dannewa ya nuna ba komai. Gashi nan yana saka mata albarka, yana mata da kalamai masu sanyi da saka zuciya cikin walwala, amma ita ta rasa kulawar mijinta, ta rasa soyayyarsa, ta rasa kominsa saboda shegen kishin ta na hauka da rashin kan gado. Ta tuna yadda Diya take ma inna, ta ɗauke ta kamar amma haka Susumi kamar 'yar uwarta ta ɗauke ta, amma ni na kasa kallon iyayenta na gaida su matsayin ba su da lafiya. Na kasa kallon ta ne mata jaje akan abin da ya samu nata iyayen. Shin me ke damuna ne? So nake na wulaƙanta duk masoyana, so nake dinna lalata mu'amalata da makusantana masu son ganin ci gaba na. Inna lillahi, ashe Nadiya za ta iya daidaita tsakaninta da yaya, ashe za ta iya kare ta irin haka a wajensa, wanda ta tabbata da ita ce ba za ta yi haka ba. Kokari za ta yi ganin bakinta ba za ta nuna masa abin da yake da kyau ba. Gabaki ɗaya jikinta ya sanyi, ta rasa da wani idan za ta sake duban Diya. Ba ta da bakin bayan ta haƙuri don ta tafka mishi hauka kala-kala. Ta kira shi mara adalci, ta kira shi butulu, ta kira shi azzalumi da sauran baƙaƙen kalamai marasa daɗin ji. Bata san hawaye sun zubo mata ba, na dama da takaicin abubuwan da ta ringa aikatawa suka dame ta. Ya za ta da zunuban da ta ɗaukar wa kanta? A ce mijinta wanda bai gaza mata ta kowace fuska ba, ashe shine take mutu wannan cin kashin. Alamun shigowarsa ya sa ta saurin share hawayenta, tana jin raɗaɗi a cikin ranta, ji take kamar ta buga kanta a bango. Sallama ya ciki ciki don ya san ba amsa za ta ba, amma ga mamakin sa ya ji ta amsa cikin sanyin murya. Har sai da ya dago yana kallon da ta narke fuska ko zai ji tausayin ta ya saurare ta. Ɗauke kai ya je inda take ajiye muyin, ya juya zai je ban ɗaki, ta saurin riko hannun shi, hawaye na shatata. Sakowa ta durƙusa a ƙasa kan gwiwar ta saka gudan hannun na tana ce mashi, yaya ka yi wa girman Allah da manzansa ka saurare ni, ina da magana a bakina, please yaya karkace a'a. Abinka da sosai ya ji wani abu ya rabe shi a zuciyarsa, amma dandanan munanan kalaman da suka da masa ya ji ya nemi abin ya rasa, har idonsa ya kaɗa. Ya amshi hannunsa ya shige ban ɗakin ya bar ta tana kuka. Sai da ya gama buƙatar sa ya fito cire rigar sa ya bar singileti ya dogon wando. Ya je kan trisita da ke cikin ɗakin ya kwanta ya rufe idonsa. Dandana ya ji bala'in kewar lab ɗinsa ta taso mishi har yake jin wani iri. Sakowa ce daga kan gadon ta matso inda yake tana kan gwiwoyinta. Ta ce shikenan tunda ba za ka saurare ni ba, ka taso ka kwanta a kan gadon, wallahi ba zan takura maka ba, ni sai na kwanta a nan ɗin. Zuciyarsa na son yaudararsa don ya san Asma'u ba za ta canja ba, ko ta canja na ɗan lokaci ne za ta dawo yadda take. Na haka ba zai wannan yadda da wannan munafuncin nata ba. Banza ya mata bai ce komai ba. Ganin ya ƙi magana ya sa ta sake cewa cikin sanyin murya, dan Allah ya yi ba don ni ba na roƙe ka, ka taso ka kwanta. Allah yan har ka ce a nan za ka kwanta ni ma kasa zan kwana. Cikin bacin rai ya dube ta idansa da masifa ya ce ki kwana mana, ina da damuwa kan hakan ne, ko waje za ki je ki kwana ban damu ba, ki tafi mana, amma kar ki sake damuna, ina so ne bacci. Dole ta ƙyale shi, ta san dama ko me za ta ba zai saurare ta ba, ba kuma zai yarda da ita ba. Shin wa za ta gaya wa ya sa baki a cikin matsalar su? Ta gaji haka, abubuwan sun yi mata yawa, tana buƙatar sulhu. Zuciyarta ta ce mata ga Nadiya nan, tunda har za ta gaya mishi ya ji, ta nuna masa ya kuma ɗauka, me zai hana ta sasanta ku, tunda har tana ƙoƙarin hakan daga bayan idon ki ma. Yanzu ma in kin faɗa mata ba faɗuwa kika yi ba.
Dan ita kaɗai ce za ta iya dawo miki da yayanki yadda kike so. Girgiza kai nake yi ina cewa ba zan iya ba, ina jin kunyar abin da na ringa mata. Kuma sai na je na kai mata buƙata ta irin wannan. Da wannan tunanin bacci ya sace ni. Har ya gama kwanakinsa 2 bai saurara Asma'u ba. Duk yana ce kalar tausayi kamar bai san ta ne ba. Ranar da zai bar ɗakin ta, ta ga har wani annashuwa yake yi. Sai ta ji ta ƙara muzanta. Ganin yadda yake girmama komai na Nadiya, ko tsinke ne na tattalinsa yake. Balle a ce lokacinta da ita kanta. Ranar Asma'u ta ga abubuwa wanda suka sake jin ta raina kanta. Da wasu makamanta ta ji sun zube. Tana son martabarta da tana son alakarta da mijinta ta dawo, ko ba kamar da ba. Ranar kasa fitowa daga ɗakin ta sai in ba sa nan za ta leko ta ɗauki abin da take buƙata ta koma. Ni kaina na kula da canji da take fuskanta. Ba ta fitowa kusan kwana 6 kenan, kuma ba na ganin alamun wani abu yana shiga tsakaninsu da yaya. Hakan na nufin ko a can ɗakin ma babu wani alaƙa da take haɗa su. Duk da zuciyata tana kwabata akan ina ruwana, dole na yi mishi magana. Ina kwanciya a jikinsa sun gama waya da inna. An saka ranar auren su mai nan da wata 3. Domin koma kenan. Sai da na fito daga wanka na shirya na saka wasu kaya. Ƙananan kaya ne masu kyau. Na dubi kaina a madubi. Ni kaina na ga na yi kyau. Ai kuwa hankalinsa duk yana kaina. Ajiye wayarsa da yake dannawa ya idansa kamar zai faɗo. Ya ce, "Love, irin wannan kyau haka sai ka ce za ki yi gasar fidda kyawawa. Love, kina so ki kashe ni da wannan gayin naki." Dariya ne masa na ce, "Ayya, sorry Wufi, ta zan iya kashe ka? To rayu da wa? Ai ni da kai abadan da'ima insha Allah." Allah ya sa hakan. Wannan gayin duk nawa ne ko? Bai fuska ne na ce, "To dawa na yi wa, ai ka san duk gayin da na yi dama kai na yi wa ko?" Cike da tsokana na ce, "Ubbi, gobe fa za ka koma wajen Asma'u." Ai bai san lokacin da ya ja tsaki ba, fuskarsa ta canja. Ya koma kan gado ya kwanciyarsa. Zuwa ne ina ta mishi hira amma ya sha kuna sai da na mai cakurkuru tukunna ya fara dariya. Sai da na kwanta na ce, "Hubbi, babban tashin hankali na shine na ga fuskarka ta canja a kaina, ma'ana kana fushi da ni. Bana fatan ne maka abin da zai saka hakan ta faru. Kullum so nake mu kasance cikin farin ciki ni da kai da Momin Muhin. Ina so mu zama family mai tattare da annashuwa da farin ciki. Duk wanda ya zo ya zauna da mu ko na wuni guda ne zai tabbatar da cewa akwai zaman lafiya sosai a cikin wannan halin. Hakan ba za ta tabbata ba sai da haɗin kanka da na Asma'u. Dan idan muka ci gaba da tafiya haka zuri'a za mu tara, yaranmu za su taso da wata ɗabi'a da Hausa suke taya uwarsu kishi, ba za su ɗauki matar babansu matsayin uwa ba saboda ganin baƙin halin kishin da suke wa junansu. Amma in har suka taso suka gan mu a haɗe, ba mu ɗauki juna abokan gaba ba, so za ka ga gidanmu kullum cikin farin ciki. Abin da nake roƙon ka Hubi shine punishment ɗin da kake yi wa Momin mu yana damuna, kuma ya isa haka. Ya isa a ce ka sako haka nan. Wallahi ta canja, ta gyara halinta. Ka sake ba ta wata damar. Duk ɗan adam ajizi ne. Tausayi take bani. In nace a halin da take ciki zuciyata za ta iya buga. Don ba zan iya jura haka daga gare ka ba. Inda nake jin soyayyarka ta gama mamaye min zuciyata da sassan jikina, so bana fatan hakan a kaina. Kuma ina roƙon ka ita ma ka sako haka nan, ko za ta samu nutsuwa da farin ciki. Shiru ya sosai har na zata bacci sai da na leka fuskarsa sannan na ga idon shi biyu. Gyara kwanciya ta na yi. Cike da kulawa ya fara magana cikin muryarsa ya ce, "Hakika samun mata kamar ki dace ne na duniya da lahira diya. Ban taɓa kawowa cewar ke ce zan samu nutsuwa da ke ba a wancan lokacin, sai gashi wadda nake zaton samun nutsuwa da farin ciki tattare da ita, ita ce take ɗunguma mun bakin ciki. Tabbas Asma'u ta shayar da ni bakin ciki wanda har bana son tunawa. Hakan ya jawo kaso 80 na cikin sanda nake mata ya bi ruwa. Ni ma ban sanya hakan ta kasance ba, ko kusa bana tunanin daidaita tsakaninmu da ita. Dan ban ga alamar ta gane kuranta ba. Bata baki haƙuri akan abubuwan da take miki ba, bata canja halinta gare ni ba.
Amma ke duk abin da ya faru kina neman mata maslaha. Kina son ku shirya ku zauna lafiya. Ban san wace irin mace ce ke ba. Diya, tabbas kina da zuciya mai kyau. Ba kya son kanki kamar yadda ko da yaushe ita take son kanta. Da a ce ke ce ke cikin wannan halin, wallahi Asma'u ba za ta taɓa nuna min hakan ba ba daidai ba ne. Tun zirani za ta yi ta yi. Da a ce duk mata haka siya kamar ki, da auren rakin duniya ya zauna lafiya. Da ba a sami yawaitar sakin aure ba. Na gode ma Allah da ya bani ke, zan kuma ci gaba da gode mishi. Allah ya miki albarka, ya ba mu zuri'a mai albarka, ya sa ki ɗore akan ɗabi'arki. Sannan Asma'u za ta ci darajarki, za ta ci albarkacinki, zan ba ta dama ta ƙarshe. In har ta riƙe da mutunci, mu ci gaba da rayuwa mai kyau. In kuma aka samu akasin haka, ni ma ba zan ce ga abin da zai faru ba, amma tabbas ba shi da kyau. A jiya zuciya na sauƙi, ina jin na sauke nauyin da yake kaina. Ina jin hakan da ne shine daidai, shine maslaha, domin ina ganin ina da laifi a cikin lamarin. Bana jin daɗin hakan tana faruwa, ba kuma dan bana son mijina ba, ina son shi. Sanda nake mishi da ƙaunarsa yasa nake jiye mishi tsoron fushin Allah. Allah ya bani ladar ya kuma ci gaba da bani ikon sarrafa kishina da zuciyata. Washe gari da safe aka turo mana da break daga hotel. Da yake tun da muka zo kullum daga can ake aiko da shi. Yayin ya saka ake kawowa, shi kuma yake biya. Mun sha kulle mu kamar ko da yaushe, sai kamshi muke yi. Falon kasan ba kuwa kamar ma ba a leko shi ba tun da gari ya waye. Sai da ya zauna na ce bari na kira mu mu yi mu karya. Ya ce mun to. Na juya na nufa hanyar bedroom ɗinta. Na kwankwasa, shiru na ɗan lokaci ba buɗe ba. Na sake sau uku sannan ta taso, na ji alamun tana buɗewa. Kallon juna muka yi, mamaki ya kama ni ganin wata irin rama ta sosai ta bayyana tare da ita, ta zuru-zuru kamar wadda ta tashi daga ciwo. Ban yi zaton samun tarba ta mutunci daga gare ta ba, shi yasa ban saki fuskata ba. Na ce mata ki fito mu karya, rana ta yi. Na juya zan tafi, ta saurin riƙo hannuna, ranar nata yana rawa. Haka ma muryar ta ce, "Please Nadiya, ina son mu yi magana." Na ɗan saki na ce, "To ba dai yanzu ba, yanzu dai ki fito mu yi break tukunna." Ta daga kanta ta sake. Na juya ina tsananin mamakin canjin da na same ta da shi a yau. Asma'u masifaffiya da girman kansa ya ita ce ta koma haka cikin sati 2 zuwa 3. Kallo na ya ce, ta yi miki halin nata ko? Ai na kan na hana ki ki yi mun tsegumi yasa na barki. Na san ba za ku kwashe lafiya ba. Murmushi ne ina matse masa hanci na ce, to ba haka ba ne. Lafiya lau muka gaisa, tana towa ma yanzu haka. Murmushi ya yi dan bai yarda ba, ya ce, ni zaki wa ƙarya love ko? Na rufe baki ina zaro ido, wallahi bi ba ƙarya nake maka ba. Bari da fito ma ka tambaye ta kaji. Harara ta ya ce, waye zai tambaye ta? Ya ja tsaki yana cin abin da yake gabansa yana mishi dariya. Spoon ya ɗauka ya ringa samun a baki ina mishi hira. Idan ya ɓata min gefen baki haka zai sa hannu ya goge min. In dai muna tare da yaya, kamar ya buɗe zuciyarsa ya saka na haka yake ji. Ni ma kuma ina jin hakan sosai, kullum jin juna muke kamar yau muka fara soyayya. Ba jimawa Asma'u ta fito ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga atamfa. Ba laifi ta kyau tunda ita ma ba baya bace wajen kyanta. Muhim nesa ba kafaɗar ta, shi ma an shirya shi yayi kyau. Yana hango ne ya fara zullo zai to waje na, murmushi ne masa na ce, "Oh sweetheart, har ka gane ni ko? To taho." Na miƙa mishi hannu ta bani shi tana cewa, ai ɗazun idon sa biyu da kika je yana jin muryarki har lekowa yake. Muka yi dariya tare da ita, sannan ta zauna tana ce mai, ina kwana Nadiya? Wani iri na ji magana don hakan ba ta taɓa haɗa da ita ba. Ko ne mata barka da safiya ko dare ko rana ba ta amsa min, sai ma dai rara ta biyo baya. Ne yaƙi na ce, lafiya kalau, ya boy na? Gashi nan sai kiriniya tunda ya ƙware wajen rarrafe da miƙewa tsaye shi kenan. Na ce da kyau su yi da Allah ya sa lokacin da za mu koma da ƙafafuwanka za ka riƙa gudu. Ta amsa da amin. Shiru ta, ni kuma na ci gaba da mishi wasa ina cin farfesu na. Yaya kam kau da kai kamar babu shi a wajen. A hankali na ji ta ce mishi, daɗin mu ne, na kwana. Wannan karan ma ne mamaki. Dan satin mu na uku kenan ban taba jin ta gaida shi ba sai yau. Lallai ta sako kuma ta canja.
Allah ya sa zuciyarta hakan ne. Ni dai ban nuna ma ina sauraron su ba, na ci gaba da abin da ke gabana. Kamar an mishi dole ya ce lafiya. Daga haka bata sake magana ba, ta zuba abin da za ta ci sannan ta fara break din. Shi kuma yana gama ya miƙe ya ce zan fita wajen aiki. Na ce a da lafiya, Allah ya ba da sa'a ya tsare mana kai. Amin. Babu rakiya yau kenan. Tashi ne ɗauke da Muhin na jera da shi muka nufi ƙofa. Na ji ta ce mishi sai ka da, Allah ya tsare. Yanzu ma taƙaice ya amsa mata da amin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.